محمد جاء بالرسالة يسبح الله ذا الجلالة.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
فبدد الكفر والضلالة بما حواه قرآن ربي.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa tashar mu na Hadith Hausa TV. Muna roƙon da ku danna mana subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora shiri ya iso muku a kan lokaci. Insha Allah tashar mai albarka za ta dinga kawo muku hadisai daga bakin malamanmu na sunna. Insha Allah. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Mukhtasaru Sahih al-Bukhari, wato at-Tajrid as-Sarih li ahadith al-Jami' as-Sahih na al-Imam az-Zubaydi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 134, ko muna cikin Kitabul Kusuf, wato babin da ke bayanin kisfewar rana ko hukunce-hukuncen kisfewar rana. Za mu tashi ana Aisha radiyallahu anha أن يهودية جاءت تسألها فقال لها: أعاذك الله من عذاب القبر. فسألت عائشة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيعذب الناس في قبورهم؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عائذا بالله من ذلك. ثم ذكرت حديث الكسوف، ثم قالت في آخره: ثم أمرهم أن يتعوذوا من عذاب القبر. وانا حديث إمام البخاري وتوشي أو نبابين يتي باب التعوذ من عذاب القبر في الكسوف، babin da ke bayanin neman tsarin Ubangiji ta'ala daga azaban kabari a lokacin da aka kama rana. Ana Aisha ta radiyallahu anha, daga Aisha Allah yarda da ita, ta ce anna Yahudiyatan, hakika wata ba Yahudiya, ja'at tas'aluha, ta zo tana wato roƙonta, kamar a ce ta zo bara kenan, tana son a bata wani abu. Faƙalar laha, sai ta ce wa Aisha: a'adhaki Allahu min azabil qabri, Allah ya tsare ki daga azaban kabari. To wannan abu wani bako ne a wajen Aisha, domin a lokacin bata san akwai azaban kabari ba. Sai matan ta ce mata: Allah ya tsare ki daga azaban kabari. Fasadat Aisha radiyallahu anha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Aisha Allah ya daɗe ita ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce masa: ayu'azzabu an-nasu fi quburihim, yanzu mutane za musu azaba a kaburburansu? Tana tambaya. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a'idan billahi min zalik, manzon Allah sama sai ya faɗa halin kasancewansa yana mai neman tsarin Ubangiji ta'ala daga azaban kabari, wato kamar cewa a'udhu billahi min azabil qabri. Sannan sai ya faɗi wannan hadisin. Thumma zakarat hadith al-kusuf, sai ta ambaci hadisin kisfewar rana, wato da yanda manzala sa suna yi sallan, dogon hadisi cewa yayi tsayuwa mai tsawo, yayi ruku'u mai tsawo, ya sake wani tsayuwa mai tsawo wanda bai kai na farko ba, yayi ruku'u mai tsawo wanda bai kai na farko ba, a haka har zuwa ƙarshen siffan sallan kusufi, kamar yadda muka yi bayanin sa a satin da ya gabata, cewa ruku'u bibbiyu ake yi, kamar yadda kowace raka ake mata sujjada biyu, haka ake mata ruku'u biyu, raka'a biyu ne amma ruku'i guda huɗu. Thumma qalat fi akhirih, sannan sai Aisha ta faɗa a ƙarshen hadisin, sai ta ce thumma amarahum, sannan manzon sama sai ya umarce su an ya ta'awwazu min azabil qabri, su nemi tsarin Allah daga azaban kabari. Wato bayan manzon sama ya faɗi yadda ake sallan kisfewar rana, ko ya ta bayan Aisha ta koro yadda aka yi bayanin kisfewar rana, sai manzon sama sai ya ce ku nemi tsari daga azaban kabari.
Me ya kawo a nemi tsari daga azaban kabari a nan? Saboda idan rana ta kisfe ana yin duhu, ana shiga tashin hankali. Da rana ne amma za ka ga kamar dare ne. To wannan duhun akwai tsoro a lamarin. To sai kama da wato tsoron zaman kabari. Saboda haka sai ya tina da kabari, sai ce ku nemi tsarin Allah daga azaban kabari. Wato kamar yadda Laraba suke cewa ash-shay'u bi shay'i yuzkar, ana iya tina wani abu da sababin wani abu in ya faru. Saboda haka yanzu wata masifa ne ta faru, rana haskenta ya ɗauke sai duhu, to kuma sai tina manzalarsa suma azaban kabari ko zaman kabari ko duhun kabari, sai ce ta'awwazu billahi min azabil qabri, ku nemi tsarin Allah ta'ala daga azaban kabari. Wannan hadisin yana nuna mana akwai azaban kabari, ba kamar yadda wasu 'yan bidi'a suka Musa ba, suka ce babu wani azaba ba ni'ima a cikin kabari. So zance na gaskiya shine akwai azaban kabari kamar yadda ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar. Ubangiji ta'ala ya ce wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-azab. Wato wuta abin nan mutanen fir'auna da jama'arsa sun halaka sun shiga uku, domin ana musu azaba da wuta dare da rana, wato kowane lokaci. Sannan alkiyama ta tashi za a ce a shigar da su azaban da tafi wannan. A sai azaban farkon azaban kabari ne, ta biyun kuma ita ce azabar wutar jahannama. To wannan shi ke nuna akwai azaban kabari. Sannan akwai hadisai da suka inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya shafi azaban kabari ko fitinan kabari. Daga ciki akwai hadisin Sahih Muslim wanda manzo sun ake cewa idza tashahhada ahadukum falyasta'iz min arba'in. Idan ɗayan ku yana tahiya ko yayi tahiya, ya nemi Allah ta'ala ya tsare shi daga abubuwa guda huɗu. Shine ya ce Allahumma inni a'udhu bika min azabin nari, ko Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, wa a'udhu bika min azabil qabri, wa a'udhu bika min azabi abuna, wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati, wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal. Wata ruwan Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min sharri fitnatil masihid Dajjal. Manzo sun ya ce in za ka yi tahiya ko in kai tahiya ka nemi Allah ya tsare ka daga abubuwa guda huɗu. Saboda haka yana daga cikin sunnonin sallah idan mutum yayi tahiya ya roƙi Allah ta'ala ya tsare shi daga azaban kabari. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, ya Allah ina neman tsarinka daga azabar wutar jahannama, wa min azabil qabri, ina neman tsarinka daga azaban kabari. A sai akwai azaban kabari, shi yasa aka ce a nemi tsari daga azaban kabari. Sannan kuma ka ce wa min fitnatil mahya wal mamati, Allah ina neman tsarinka daga fitinar rayuwa da mutuwa. Ma'ana suka ce fitinar rayuwa shine fitinan wato duniya. Allah ya fitine ka da son duniya da sha'awe-sha'awenta wanda zai mantar da kai addininka ko lahiranka. Duk wanda ya shagala da duniya to ya shiga cikin fitinar rayuwa. Ka shagala da neman duniya ka manta da addininka. Ba addininka bai da wani rabo na lokacinka sai dai neman duniya kawai, to duniya ta fitine ka. Za ka iya neman ta ta kowane hali, yake halal yake haram, haramun ɗin ma baka ɗauke shi wani abu ba. To wannan shi ake cewa fitinar rayuwa. Ko kuma ya zamana za ka iya sai da addininka saboda duniyarka. Wannan ita ake cewa fitinan wato fitinar rayuwa. Manzo sun ya ce mutum ya nemi Allah ta'ala ya tsare shi daga fitinar rayuwa tsawon rayuwansa. Sannan fitinan mutuwa, ka nemi tsari daga fitinan mutuwa. Fitinan mutuwa kuma shine mummunan cikawa da dukkan sharrin da yake biyowa bayan mutuwa. Mutum ya zama bai cika da imani ba, bai cika da musulunci ba, babu tauhidi a tare da shi. Wannan shine mummunan cikawa. Sannan kuma da azaban kabari da dukkan wasu abubuwa da suke biyo bayan wannan, da dukan da mala'iku suke wa mujurmai a lokacin da suke ɗaukar rayukansu, da wahalan da suke sha. Duk wanda yana cikin fitinan wato ainihin mutuwa. Ka roƙi Ubangiji subhanahu wataala ya tsare ka daga wannan a dukkan lokacin da ka yi sallah. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama wa min azabi al-qabri wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min fitnati al-masih ad-dajjal.
Da kuma fitinan wato Masihu Dajjal. A wata riwaya min sharri fitnatil Masihid Dajjal, da sharrin fitinan Masihu Dajjal. Masihu Dajjal shine wani da zai bayyana a ƙarshen duniya, wanda zai zo ya ce Allah ne mai ido ɗaya ne, in ka imani da shi to ka kafurcewa Allah, wutar jahannama za ka tafi, idan ko ka kafurce masa ka tsaya akan imaninka za ka tafi aljanna. To wannan fitinan Masihu Dajjal akwai sharri a cikinsa, shine domin Allah ta'ala zai ba shi dama ya yi wasu abubuwa wanda za ka ɗauka shi Allah ne, kamar ya sa ruwa ta yi sama, ko ya tada macicci, ko ya ba marar lafiya lafiya. Duka Allah ne mai yin abun, amma don a jarraba ka, idan imaninka tabbatacce ne, kana da tauhidi a nan duniya, to ba za ka bi Dujjal ba, saboda manzon sama ya riga ya yi bayanin waye Ubangiji subhanahu wataala. In dai ka san Allah, to Dujjal bare cakuɗa maka ba har ka yadda cewa shi Allah ne. Shi yasa manzon sama ya ce to kar Dujjal ya zo fa ya rikita ku, Dujjal mai ido ɗaya ne, Allah ba mai ido ɗaya ba ne. To amma duk da haka idan baka bi Ubangiji ta'ala ba, baka gyara imaninka da tauhidinka ba, sai ka yadda cewa shine Allah, shikenan sai ka je ka kafurta, ka shiga wutar jahannama. To ka nemi tsari daga irin wannan fitina din. Sannan hadisi ya inganta a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Manzon sama ya ce innal abda idza wudi'a fi qabrihi wa tawalla anhu ashabahu innahu la yasma'u qar'a ni'alihim. قال يأتيه ملكان فيقعدانه فيقولان له ما كنت تقول في هذا الرجل. Idan mutum aka ajiye shi a cikin kabarinsa, wanda suka binne shi suka juya baya suka tafi, yana jin ƙaran takalminsu, ba su yi nisa ba kenan, sai mala'iku guda biyu su shigo kabarinsa su zo su zaunar da shi. Idan sun zo zaunar da shi, za su masa interview ne, za su tambaye shi, za su ce me za ka faɗa dangane da wannan mutumin? Ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum mumini ne, sai ya ce amantu annahu Abdullahi wa rasuluhu, na yi imani cewa manzon Allah ne kuma bawan Allah ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Imaninka da kake da shi dangane da manzon sama na gaskiya a nan duniya, to bayan ka mutu kuma za ka iya faɗa. Shine yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. So da haka dama imaninka mai kyau ne, tacecce ne, to zaka iya faɗan hakan ɗin. Sai ka ce na yi imani bawan Allah ne, manzon Allah ne. Saboda haka sai mala'iku sai su ce masa unzur ila maq'adika minan nari qad abdalaka Allahu bihi maq'adan min aljanna. Ka duba ga can wurin zaman ka wutan jahannama, ba don ka amsa tambayoyin nan ba, amma yanzu Allah ya canja maka shi, ya mayar maka da wani wuri na musamman a aljanna, can ne makomarka. Manzo sama sai ya ce fa yarahuma jami'an, sai gansu gaba ɗaya, sai ya hango wurin zaman sa na wuta din da kuma inda aka canja masa aka kai shi aljanna, saboda ya iya ba da wato ainihin amsa na tambayoyin kabari. Sannan daga nan kata da ya ce manzo sama ce sai a faɗaɗa masa kabarinsa har zira'i 70, zira'i 70 faɗin, a cika shi da khubar, kora kurran abubuwa na aljanna, abubuwa na jin daɗi na aljanna, za a zo a cika kabarin da shi, ya zama yana ta cin wannan daɗin, yana jin ni'ima irin ta aljanna har zuwa tashin alkiyama, har lokacin da za a tada mutane daga kaburburansu. To amma munafuki ko kafuri ko fajiri, idan an ce masa ma za ta ƙulu fi hadha rajul, me za ka faɗa dangane da wannan mutumin, ana nufin manzala sa sama, sai ce la adari sami'tu an-nas yaquluna shay'an faqultu, sai ce ban sani ba, na ji mutane suna faɗan wani abu dai ni ma na faɗa. To sai mala'iku su ɗauki guduma ta ƙarfe sai su buge shi da ita, su ce la tare la daraita wa la talaita, baka sani ba kuma baka bi ba. Idan an buge shi da wannan guduman, kowane irin abu yana jin ƙaran wannan dukan, amma banda mutum da aljan, inda za su ji da za su faɗi su suma ne. Sannan ya zo a wani hadisin sai a buɗe masa ƙofa daga kabarinsa har zuwa wutar jahannama, ya zama tururin wutar jahannama tana shiga cikin kabarinsa har a yi tashi alƙiyama. Bayan dama an masa shimfiɗa ta wutar jahannama, an sa masa riga wato ainihin ta wutar jahannama. To wannan hadisin ya faɗi fitinan kabari, shine tambayan da ake a kabari, amma tambaya guda ɗaya faɗa a hadisin Tirmidhi ingantacce, tambayoyin guda uku ne. Man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka, wane ne Ubangijinka, abun bautanka, menene addininka, sannan kuma wane ne annabinka. Idan mutumin kirki ne duk zai ansa ya ce Allah ta'ala shine abun bautana, Addinin musulunci shine addini na, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine manzona. To idan ya ba da wannan amsan, za a ce nam salihan, kai bacci kana managarta, kana managarci. Ko a wata riwaya, naumatal arus alladhi la yuqidhuhu illa ahabbu an-nas ilayh, kai bacci irin baccin ango wanda babu mai tada shi sai mafi soyayyen mutane zuwa gare shi, shine amaryansa. To kaga in ka ba da wannan amsan, to kana cikin ni'ima a cikin kabarinka. Wanda bai bayar ba kuma, mala'iku ne za su yi masa duka a kuntata kabarin, a matse shi har sai haƙarƙarinsa ya saba. Allah kiyaye. A wani hadisi, wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi, a wani hadisi na Muslim manzo sun ce inna hadhihi al-umma la tubtala fi quburiha falawla alla tadafanu la da'awtu Allah an yusmi'akum min adhabil qabri alladhi asma'u minhu. Yace wa'annan kaburburan, wannan al'umman ana jarraban su a cikin kaburburan su. Jarrabawan shine wa'annan tambayoyin da kuma azaban da ake a kabari ga wanda ya cancanci azaban. Yace ba don kar ku ki binne ƴan uwanku ba, ko ba don kar ku ki binne juna ba, da sai in roƙi Allah ta'ala ya sa ku ji irin abun da nake ji na azabtar da waɗanda suka cancanci azaban kabari a kaburburansu. Da sai Allah, manzon sama ya roƙi Allah mu dinga jin yadda ake azaban kabari. To amma in har in ka zo makabarta zaka dinga jin lugude yadda ake dukan waɗanda suka cancanci wannan azaban, ba za ka iya ɗaukan ɗan uwanka ka kawo shi makabarta ka binne shi ba, saboda za ka ga kaman za ka jefa shi cikin wannan halakan ne, duk da cewa abu ne na gaibu, baka sani ba za a masa azaban ko ba za a masa ba. To sai manzo sama ya ce wannan dalilin shi yasa bai yi addu'a mu dinga jin azaban kabari ba, gara ma da ba ma ji din. Amma kowa ya ji tsoron Allah ya gyara halayensa. An faɗi abubuwan da suke jawo azaban kabarin: sabon Allah ne, shirka, bidiyoyi, saba Ubangiji subhanahu wataala, annamimanci, fitsari akan hanya ba tare da ka rufe al'auranka ba ana gani, kai fitsari baka ƙarisa ba, ka mai da wandonka ya koma yana ɗiga a cikin wandonka. Duk wanda yana jawo azaban kabari, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka riƙe imaninka da ayyukanka na gari. To sai manzon sama sai ya ce ta'awwazu billahi min azabin nari, ta'awwazu billahi min azabil qabri, ta'awwazu billahi min azabin nari, ta'awwazu billahi min azabil qabri. Ya dinga maimaita, ku roki Allah ta'ala ya tsare ku daga azabar wutar jahannama, ku roki Allah ta'ala ya tsare ku daga azaban kabari. Saboda haka kenan ko da kana ayyuka na gari, to fa sai ka dage da addu'a Ubangiji ta'ala ya tsare ka daga azaban kabari. Wayonka, dabaranka kawai bai zai isa ba, ko ayyukanka kawai ba za su wadatar ba, sai da taimakon Ubangiji subhanahu wataala. Amma idan ka gyara halayenka, sai Allah ta'ala ya taimake ka din, ya sanya ka mutumin kirki, bawan Allah wanda zai samu tsira daga azaban kabari. Allah ya tsare mu daga azaban kabari. Hadisi na gaba, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma ذكر حديث الكسوف بطوله ثم قال: يا رسول الله، رأيناك تناولت شيئا في مقامك ثم رأيناك تقاقعت. قال: إني رأيت الجنة فتناولت عقودا، ولو أصبته لأكلتم منه ما بقيت الدنيا، وأريت النار فلم أر منظرا كاليوم قبض أفزع، ورأيت أكثر أهلها النساء. قالوا: بما يا رسول الله؟ قال: بكفرهن. إلى يكفرن بالله. قال: يكفرن العشيرة ويكفرن الإحسان، لو أحسنت إلى إحداهن الدهر كله ثم رأت منك شيئا قالت: ما رأيت منك خيرا قط. Wannan hadisin Imam al-Bukhari wato shi wani babin da ya ce babun salatul kusufi jama'atan, babin da ke bayanin sallan kusufi ana yin sa a jam'i ne. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Abbas Allah ya yarda da su, zakara hadith al-kusufi bi tulihi, ya ambaci hadisin kiswar rana da tsawon sa, wato siffar yadda aka yi sallah, wanda a baya mun karanta irin wa'annan hadisin. Thumma qala, sannan sai ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato sun ga manzon sama yayi gaba, ana sallan kusufi sai yayi gaba, sai ko suka ga ya dawo baya. To shine sai suka tambaya bayan an gama sallan, suka ce ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ra'aynaka tanawalta shay'an fi maqamik, mun ga ka damƙo wani abu a gabanka a inda kake tsaye nan, kayi haka, kayi gaba, ka damƙo wani abu. Thumma ra'aynaka ka'aka'ata, sai muka ga kuma kayi baya baya, kayi haka zaka damƙo abu, sai kuma muka ga kayi baya baya, yaya me yake faruwa ne? Su sabon manzo sun duk abin da manzo Allah ya da su tambaya, saboda akwai ilimi a cikin sa. Kai zaka iya yin abu baka san ma kila ka yi shi ba, Ko babu wata hikima a cikinsa, amma manzon sama duk abin da kage akwai hikima ko akwai ilimi a ciki. Shi yasa sabon manzon Allah sama sai su tambaye shi, ya Rasulullahi, kayi abun da baka saba yi ba, mun ga kayi gaba kaman kana kamo wani abu kuma ka sake dawowa baya, menene yake faruwa? Sai manzo Allah sama sai ya ce, inni ra'aytu aljannata, ai na ga aljanna ne. Wato aljanna aka nuna mini, sallallahu alaihi wasallam. In ba manzon Allah ba wa za a yi wa wannan? Wannan mu'jiza ce. Yana sallah a masallacinsa kawai sai aka nuna masa kuma aljanna, sai ga ta a gabansa, an yaye masa duk shamakin da yake hana a ga aljanna, duk wata kariya da take hana a ga aljanna an yaye masa, ya ganta gata nan a gabansa. To da ya ganta kaga zai hango 'ya'yan itatuwa su dibino da sauransu. Yace fatanawaltu unqudan, sai na kamo wani nonon dibino, unqudan nonon dibino, ko kun san nonon dibino ko? Eh, wannan abun da 'ya'yan dibino suke mammakale a jikinsa din, reshen abun nan ba reshe ba ne, fure mai 'ya'yan kenan, sai tsumagu wanda suke tare da wanda 'ya'yan dibino suke tsirowa a jikinsu, sai ya cafko wannan nonon dibino din kawai, yana so ya kawo mana mu ci, ya danko mana mu ji daga irin dibinon aljanna. Kaga in ka ci wannan dibinon kuma ai shikenan, ka gama cin abu mai daɗi kenan a duniya. Manzo sun ya ce sai na kamo, na ɗauko, na kai hannuna na kamo wato wannan nonon dibinon ko kuma na so na kamo shi. Ya ce walau asabtuhu, da na same shi na tsinko shi, la akaltum minhu, da sai kun ci wannan dibinon ma baqiyatid duniya, matikar duniya ta wanzu. Wato da har duniya ta tashi zai zama kuna cin wannan dibino na aljanna. A sai mu ya so ya kamo wa dibino, saboda manzo sun yana son al'umma sai yana tausaya mata. Yace da har duniya ta tashi kuna cin wannan dibino din, ina ma da a ce ya damƙo mu ɗanɗana irin dibinon aljanna tun a nan duniya, da mun ji daɗi. To Allah ya sa mu ci a lahira. Yace wa uritun nara, an nuna min wuta kuma, ta gidan fa biyu ne, an nuna min wuta, falam ara manzaran, ban ga wani mummunan abun gani ba, kaddu ko sau ɗaya, afza'a mafi muni kalyomi kaman yau. Wato abin da ya faru, da ya kai hannunsa zai danko dibinon, sai aka haska masa wutar jahannama, sai baya kafin ya ɗauko dibino. Ai mummunan abu ne wannan, akwai tashi hankali a cikin. Sai ce ban taba ganin abun kallo mummuna afza'a mafi muni irin wannan ba, wutar jahannama, Allah ya sauke. So sai shikenan dolensa sai baya baya, bai kamo wannan ƙwallon dibinon ba. Yanzu kuma kallo ya koma zuwa ga wutar jahannama, bai kamo wannan dibinon ba. To a cikin wutar jahannama ya ce wa ra'aitu akthara ahliha nisa, na ga mafi yawan yan wutan mata ne. Mata abin tausayi ne, mafi yawancin su mata ne yan wuta din. Qalu, sai suka ce bima ya rasulullah, me yasa? Wannan wata mata ne ta tambaya, don hadisan sun zo riwa daban-daban, amma a na idi wata mata ne ta tashi ta tambaya. Wannan ana kusufil qamar ne, abin da abin nan kusufil shams. Amma idi ya ce ya mashar nisa tasaddaqna fa inni ra'aytu aktharakunna fin nar. Ya ku mata ku yi sadaka, na ga mafi yawancin ku a wutar jahannama. Sai wata mata ta tashi ta ce me yasa ya rasulullah, me yasa? Don yayi ta maimaituwa wannan hadisin. Mai yasa? Saboda mata fitinannu ne, akwai fitina tare da su. Qalu suka ce abin nan bima ya rasulullah, me yasa ya manzo sama? Qala sai ya ce bi kufrihinna, saboda kafircewansu, saboda kafircewansu. Kila sai aka ce yakfurna billah, suna kafircewa Allah ne? Qala manzo sama sai ya ce yakfurna al'ashira, suna kafircewa miji ne. Wa yakfurna al-isana, suna kafircewa kyautatawa miji. Wato nan kenan buturcewa ake nufi. To amma ba kore kuma kafircin mata din. A yakfurna billah, saboda kafircewa Allah da suke yi shi yasa suka zama mafi yawancin su yan wuta. Kaga in an ce eh saboda ba sa imani, to wannan sai keɓanci kafurai kawai. Iya mushrikai da kafurai mata su ne suke wuta din kenan. Sai manzo Allah ya ce yakfurna al'ashira, ai ba wannan kafircin ne kawai yake kai mutum wuta ba. Bayan ma akan samu kafurai a cikin matan, sannan kuma suna buturcewa mazajensu, ba sa godewa mazajensu. Al'ashir shine azzauj, al-mu'ashir kenan, mai mu'amala da mace. Saboda haka suna buturcewa matan, abuna mazajensu din, suna buturcewa mazajensu.
Sai aka ƙara fassara shi wa yakfurna al-ihsan, suna butulcewa kyautatawa, duk kyautatawa da mijin yake yi ba sa gani, galibin su kenan fa, amma na Allah ba karewa, galibin su haka ne, ba sa gode wa mijin, ba sa nuna ya musu ma ko yayi ƙoƙari. To wannan shine yake kai su wutar jahannama. A wata riwayan wa yakfurna la'ana wa yukthirna la'ana, suna yawaita tsinuwa, su tsine wannan har su zo suna tsinewa kansu. Sai ka ji mace ta ce in ba kaza ba Allah ya tsine mata, tana tsinewa kanta. Ba zan iya misalin ba ko bai kamata ma ka yi shi ba. To kaga kenan tsinuwa, yawan tsinuwan shi kansa masifa ne. Sai za ka ce kar ka tsinewa mutum sai tsinuwan ta dawo kanka. La'anul muslimi ka qatlihi ko la'anul mu'mini ka qatli, tsinewa musulmi kaman kashe shi ne. Ka kashe musulmi babban laifi ne, to tsine masa shi ma kaman kashe shi ne. To mata suna yawan tsinuwa, su tsinewa wannan, su tsinewa wannan, har su tsinewa kawunan su. Manzo sama ya ce to suna irin wayannan abubuwan su suke kai su wutar jahannama. Ga yawan tsinuwa, ga buturcewa miji, ba a gode wa miji akan ƙoƙarin da yake yi. Sannan law ya ce law ahsanta ila ihdahunna dahra kullahu, da zaka kyautata wa ɗaya daga cikin mata, kama a ce matarka, zamani guda, wato shekara guda, duk abin da tace ka mata kana mata, a saya min kaza ka saya, duk abin da take so na gwalagwalai, na ƙyalƙyali, na jaka, na kayan kwalliya, da kuɗi ka bata, da atamfofi masu tsada, duk abin da ta nema, da motar hawa, da gida, da komai, ka yi shekara kana yi mata wannan abun. Sun mara an minka shay'an, sannan sai ta ga wani abu wanda bai gamshe ta ba a tare da kai, kala sai ta ce ma ra'aitu minka khairan qatu, ban taba ganin alherin ka ba. Sai ta ce ban taba ganin alherin ka ba. Wannan shine zai kai ta wuta. Kalma ɗaya ta rusa duk abin da ka mata shekara guda. Ta ce me ka taba mini, me ka taba mini? Wannan fa banda gulma da suke a gefe fa, wanda kowace in an haɗu wai tana son ta kawo laifin mijinta kamar wani abun gwaninta. Ai ni kanka ba gara ke ba ma, ni da kaza kaza, ni da yake mana ka, ai gara ke. Wannan ta kawo kamar wani abun yayi. Duk a gama wannan, amma gaba da gaba za ta iya gaya maka me ka taɓa mata. Duk da cewa matan ba duka haka suke ba, amma dai akwai irin wa'annan su suka fi yawa. Duk abun da ka mata lokaci guda kawai in baka yi mata ba ko ka mata wani laifi, sai ta ce me ka taɓa mini, baka taɓa min komai ba. Har in na kawo na yana tina wani ya ɗauki matarsa ya kai ta Saudiya, wani ɗalibi ya je ana tana karatu daga nan na lokacin zuwan Saudiyan yana wahala, ya iya ƙoƙarin sa ya kai ta can, tana cin kaza, tana shan laban nono, duk abin da take so na jin daɗi komi tana samu. Amma wallahi da suka yi faɗa ta ce me ka taɓa mini, me ka taɓa mini? Ya kai ta Makka fa, ta yi aikin haji, ta yi umra da duk wayannan abubuwan, rayuwa mai daɗi. Ta ce me ka taɓa min? Ban taɓa miki ba? Eh. Da ya fara lissafawa sai ta ce wannan duk sadaka aka baka, duk sadaka ne. Saboda haka gara ɓasa ya samu a Saudi yake bata ba wai ya nema da kansa ba ne. Kuma biri ya yi kama da mutum. Kusan hakan din ne. To amma kuma kaga akwai butulci a ciki. Wa ya kawo ta Saudiya har ta samu wannan? In ma ba shi hakan ai ganin damansa ne ba ta. Amma Allah ya ta ce duk ba sadaka ake baku ba, sadaka ne. To saboda haka mata sai dai Allah ya sauke, sai dai Allah ya tsare musu imanin su, mu taya su da addu'a. Amma mace kam ko mai imani ne tana iya faɗan irin wannan wa mijinta. Idan iskokinta suka dawo za ta iya cewa me kai, sai ta nuna maka kawai ita tana haƙuri da kai ne kawai. Ba ta duba fa wasu gidajen irin yadda ake fama. Wani yana son ya yi ma bai da halin yi, kai kuma kana yi yau da gobe, kana iya ƙoƙarinka amma ba za a ga ƙoƙarinka ba. Manzon sun ya ce to wannan shine abin da yake kai su wato ainihin wutar jahannama, shi yake kai su wutar jahannama. Wannan shi yake nuna kufranul ihsan, ka dinga ka buturcewa isani. To wannan ba ƙaramin laifi ba ne, ba ƙaramin laifi ba ne. Wato wani ya zo yana kyautata maka, yana kai ka nuna ba abun da yake maka, ko in ka ci ka ƙoshi kawai shikenan ka goge bakinka, ka nuna kawai shi mai taɓa maka ma, ko lokacin da kai wadata ka fi ƙarfinsa kuma ba ka tina alherin da yake maka a baya, za ka iya nuna ba abun da ya taɓa maka. To kaga wannan buturci ne, Allah ta'ala ba son irin wannan abu. Ya kamata in mutum ya kyautata maka, kai ma ka kyautata masa ne. Hal jazaa'ul ihsani Illa al-ihsan. Mutum ya kyautata maka, ka kyautata masa, aljaza'u min jinsil amal. To amma duk lokacin da butulci ne kai kake yi, shi ya fidda kai a rana ya sa ka a inuwa, duk ka manta da wannan, yanzu ƙashinka ya yi ƙarfi, ka zama wani abu, shikenan shi ba komai ba ne. Za ka iya ma wani ma sai kama ga adawa da wanda ya kyautata masa ne. Shine har Laraba suke cewa ittaqi sharra man ahsanta ilayhi, ka ji tsoron sharrin wanda ka kyautatawa, sai ya fi maka sharri fiye da wanda baka taɓa kyautatawa ba. Sai zo ya kama gaba da kai, yana ta adawa da kai, alhalin kai ne komai nasa, duk ya manta da wayancan abubuwan gaba ɗaya. Kai ka koya masa rayuwa, kai ka tsora shi akan wasu abubuwa na alkhairi na rayuwa, duk ya manta da su. U'allimuhu rimayata kulla yawmin falamma istadda sa'iduhu ramani wa kam allamtuhu nazma alqawafi falamma ishtadda sa'iduhu ramani wa falamma qala qafiyatan hajani. Yace ina koya masa abin nan harbi, ina koya masa harbi, lokacin da ya ga damtsensa yana iya seta kibiya, kawai da ya ja kawai sai ya harbe ni. Sai ya fara da mai gidan nasa, ya fara da malaminsa da yake koya masa. Yace ina koya masa yadda ake waƙe, yadda ake waƙa, ina koya masa yadda yake. Ran nan da ya tsara baiti kwa ɗaya sai ya zage ni a cikin baitin. Ya fara da shi kenan, malamin nasa mai koya masa. To galibi mutane haka suke, suna mantawa da ihsani, kyautatawan da ake musu. Abin da ya zama wajibi shine ka godewa wanda yake kyautata maka, ka gode masa. Domin manzo sun ce man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Duk wanda baya godewa mutane to baya godewa Allah. Sai Allah kuma ya zo ya jarrabe ka daga baya in ya ga dama, tunda ka buturce masa, ka buturcewa wanda ya kyautata maka, sai ya zo ya jarrabe ka kuma ka shiga wani hali. Saboda duk wanda ba godewa mutane ba godewa Allah, kaga baka godewa Allah ba ma kenan da ya baka. So wannan hadisin yana nuna mana irin hadarin da mata suke ciki, irin abubuwan da suke wa mazajensu na nuna ba sa musu komai, ba sa kyautata musu, da dukkan wanda yake butulcewa wanda yake masa isani, wato yake kyautata masa. Sannan kuma daga cikin fa'idodin hadisin akwai gaggawa zuwa ga ayyukan alkhairi ga dukkan abin da ka gani na haɗari. Don manzo sama a hadisin Idi cewa ya masha nisa tasaddaqna, mata ku yi sadaka, na ga mafi yawancin ku yan wuta. Kaga kenan sadaka tana me? Tana hana shiga wuta, tana maganin masifa, tana maganin bala'i. Wannan haka take. Wannan tun muna yara masu bara suna cewa sadaka tana maganin bala'i, kuma haka ne. Saboda haka tana maganin masifa. Kenan duk wani aiki na da'a in kaga ka shiga cikin wani hali na bala'i da masifa, to ka koma zuwa ga Allah ta'ala, ka koma sallan dare, ka koma azumi na nafila, ka koma zikirin Allah da istighfari da addu'o'i da kyautatawa al'umma da sadaka da sadar da zumunci, ka dinga yin abubuwa na alkhairi, sai ka ga Ubangiji ta'ala ya da kai daga wannan halin da ka shiga. Sannan hadisin yana nuna mana muhimmancin godewa dukkan wanda ya maka ni'ima, da haɗarin kuma buturce masa, nuna bai maka ba. Sannan kuma yana koyar da mu cewa idan malaminka ya gaya maka wani karatu baka gane ba, to ka tambaya. Da suka ce yakfurna abin nan, yakfurna kawai manzo Allah ya ce suna kafurcewa, to kaga kafurcewan kala kala ne. Sai suka ce a yakfurna billahi, suna kafurcewa Allah ne? Manzo Allah ya ce suna kafurcewa mazajensu. Kaga duk abin da malamin kai faɗa a dunkule sai ka tambaya me ake nufi, abin da baka gane ba ka tambaya. Manzo sama haka yake da sahabbansa, duk abin da ya faɗa ba su gane ba to sai sun tambaye shi me wannan abin, kuma sai ya gaya musu ba tare da wato ya ƙosa ko ya daka musu tsawa ba. To kuma ta wannan hanya ne ake samun ilimi. Malamai sun ce husnul su'ali nisful ilmi, kyakkyawan tambaya rabin ilimi ne. An tambayi Abdullahi bin Mas'ud bima adrakta ilma, da me karis ka samu ilimi? Yace bilisanin sa'ulin wa qalbin wa'i, da harshe mai yawan tambaya da zuciya mai riƙe karatu. So da haka kenan shi ɗalibin kar ya ji kunyan tambaya, kar ya ce to gashi an faɗi abun kowa ya shiru kowa ya gane, yanzu in na tambaya ni ne ban gane ba, sai ya ji kaman wai abun kunya ne. To shi kenan daga nan ko zai zauna a cikin jahilci. Kar ka ji kunya. Salhum li amri diyanatin fala tahya innal haya'a ghururun nafsi fa'tasimi kam sakitin an su'ali ad-dini dalla bihi wa in abaka da fi kufrin wa fi niqami. Ka tambayi malamai addinin, kar ka ji kunya. In ka ji kunya za ka bata ko ka shiga halaka ma. Da yawa mutum zai shiru kuma sai ya je ya bata. Shi yasa suke cewa mimani la yata'allamani, min jaye guda biyu ba sa koyon ilimi.
Mustahayin wa mustahzi, mai jin kunya bai zai tambaya ba, da kuma mai izgilanci wa malami. Wayannan ba za su taɓa samun ilimi ba guda biyu nan. Ɗayan saboda yana abin nan baya tambayan ma bare ya samu ilimi, ɗayan kuma bai da ladabi na ilimin, saboda haka ba za su samu ilimi ba. Sannan malamin kuma kar ya kosa da ɗaliban ya ce suna da yawan tambaya. Duk ɗalibin da ya tambaye shi ya daka masa tsawa ko ya ce yanzu wannan baka gane ba, to kaga wannan zai hana wani ma ya yi tambaya mai kyau, ko da tambayan wancan ɗin ba mai kyau ne sosai ba. Saboda haka sai ka haƙura a bisa tambayoyin da za a dinga maka, ko da an tambaya an sake tambaya domin a fahimta ne, matuƙar da kyakkyawan niyya ake yi babu matsala a ciki. Sannan hadisin yana nuna mana aljanna da wuta an riga an halicce su tuntinin, ba wai sai an je lahira ne za a halicce su ba. Gashi manzo Allah har ya miƙa hannunsa zai tsinko dibinon aljanna, kuma ya ce an nuna masa wuta ma ya ga mafi yawancin ƴan wutan mata ne, a sai tuntunin suna nan, tuntunin aljanna da wuta suna nan. Wannan matsala ne wanda ƴan bidi'a suka yi inkarinta, suka ce wai aljanna da wuta ba yanzu ne za a halicce su ba, har sai an yi tashi alƙiyama kafin a shige su sai a halicce su. Aka ce akwai ayoyin Alkur'ani da hadisai manzo sama da suke tabbatar da aljanna da wuta suna nan. A Isra'i da Miraji manzo sama ai ya shiga aljanna, har ya ce ma nuna masa gidan sai na Umar, har zai shiga sai ya ce ya tuna da kishin Umar, ya ce gara kar ya shiga. Sai na Umar da aka gaya mar ya kama kuka, ya ce ya Rasulullahi kai zan yi wa kishi, kai zan yi wa kishi. Ya ce wa Bilal, Bilal na ji ƙaran takalminka a aljanna, me kake yi? Ya ce ya Rasulullahi ni abun na sani dai duk lokacin da na yi alwala sai na yi nafila raka'a biyu. Kaga kenan aljannan tana nan. Kuma Ubangiji ta ce wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Ku yi gaggawa zuwa ga aljanna, faɗin ta faɗin samai da kasai, an tanade ta don masu tsoron Allah. Kaga riga an tanade ta kenan. Sannan wattaqun nar allati uiddat lil kafirin, ku ji tsoron wutan da aka tanade ta don kafurai, kaga riga an tanade ta. Shi yasa suka ce aljannatu wan naru makhluqatani mawjudatani al'ana, wuta da aljanna an halice su yanzu haka suna nan. Annaru wal jannatu haqqan khuliqa dare jaza'in lishaqi was-sa'i. Da wuta da aljanna tuntuni halice su, wuta gidan mutane, aljanna gidan mutanen kirki, wuta kuma gidan mutanen banza. Allah ya tsare mu da tsarewansa. Hadisi na gaba, an Asma'a binti Abi Bakr radiyallahu anha قال لقد أمر النبي صلى الله عليه وسلم بالعتاقة في خسوف الشمس. Wannan hadisi ma al-Bukhari ya rawaito shi wani babu ya ce babun man ahabba al-ataqata fi kusufi shams, babin da ke bayanin wanda ya so a yanta baiwa idan rana ta yi kusufi. An Asma'a binti Abi Bakr radiyallahu anhuma, daga Asma'u yar Sayyidina Abubakar Allah ya yarda da su da ita da babanta duka. Qalat tace laqad amara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo sama yayi umurni bil ataqati da yanta bayi fi kusufi shamsi idan an kama rana. Idan an kama rana kawai ai ta yanta bayi, ai ta yanta bayi. Wannan yana nuna maka kenan ana buƙatan ayyukan alkhairi a lokacin da aka kama rana. Ai masifa ce, ayyukan alkhairi suna ainihin bishe masifa. Saboda haka maza su sai umarni a dinga yanta bayi domin neman kusanci zuwa ga Allah ta'ala, don ya ɗauke wannan azaban wanda zai iya faruwa da sababin wato kisfewar rana, abin nan kisfewar rana. Idan aka ce da rana gari gaba ɗaya ya duhu, me zai faru? Ba inda za ka gani, wannan motar ta bugi wannan, wannan ya bugi wannan, abubuwa duk gaba ɗaya lalacewa za su yi, kuma ma akwai wani bala'i ya biyo baya. Manzo sai ku kama yan tabayi, kuma yan tabayi kaga dama babban abu ne, fakku raqaba, fakku raqaba, abin nan ku yanta bayi, ku yanta bayi. Saboda haka kenan falaqta hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba. In kana son ka keta wurare masu wahala ka wuce su a lahira ka tafi aljanna, to ka dinga yanta bayi. Manzo sun ya ce in ka yanta bawa duk jikinka sai an yanta shi. Ka yanta kunnensa za a yanta kunnenka daga wutar jahannama, kanka daga kansa, kanka daga wutar jahannama, a haka har a yanta ka gaba ɗayanka. To sai manzo sun sai umarni a dinga yanta bayi, kamar yadda ya umarni a yi sallah, a yi zikiri, a yi addu'a, a dinga yin sadaka, a dinga ayyuka na alkhairi domin a kuɓuta daga wannan azaban. To kaga kenan duk masifan da aka shiga, ayyukan alkhairi suna ɗauke wannan masifa ɗin. Domin wannan hadisi ya nuna mana ɗauke bala'i da nau'o'i na ɗa'a wa Allah subhanahu wataala. To amma abin da ke faruwa shine idan masifa ta afka mutum, Sai kuma mutane sai su ɗimauce, su kasa rasa ma me da su yi. Maimakon ka shiga bala'i ka koma zuwa ga Allah ta'ala, ka yi nafila, ka yi azumi, ka kama zikirin Allah, ka kama tasbihi, ka kama yanta bayi, ko kuma ka yi ta yin sadaka a yanzu in ba bayin, ka dinga alkhairi, ka dinga ɗauko wasu tsofaffin tufafinka kana alheri da su, kana kyauta da su, sai ka ga Allah ya yi maka damuwoyi da yawa da sababin wannan alherin da kake yi. Tamma mutum sai ya manta da duka wa'annan abubuwan kawai. Wani ma addu'an ma bai zai iya yi ba, addu'an ma, don addu'an ma sai da taimakon Allah ne in masifa ta same ka zaka iya yi. Sai kaga wani baya iya yin addu'a, sai dai je ya koka a nan, ya koka wannan, ya gaya wannan, ya gaya wannan. To kaga masifa ta same ka guda biyu kenan, ga bala'in da ya same ka, ga mantawa da Ubangiji ta'ala wanda zai yaye maka wannan masifa. Shi yasa sai kai zamana wanda ya ci riban bala'i da masifa shine wanda ya maida al'amarinsa zuwa ga Allah. Duk kuncin da ka shiga a duniya, tasbihi da zikirin Allah da sallah zai fidda kai daga ciki. Walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Allah ta'ala yake ga manzon sa lokacin da kafirai suka addabe shi, ya shiga cikin damuwa da tashin hankali, suna zagin sa, suna mai sharri, suna gaya masa baƙaƙen maganganu. Ubangiji ta'ala ce na san wannan abu yana damun ka a zuciyanka, na san kana shiga damuwa a ciki. Yace to ka je ka kama tasbihi kana yin nafila, kai ta tasbihi, subhanallah, subhanallah bihamdi, subhanallah azim, ka kama yin nafila, Allah zai yayi maka wannan abu. So da duk wanda ya sa ka a gaba, ko yake son ya ga bayan ka, ko ya so ya cusa maka bakin ciki da damuwoyi, to kai kuma ka je ka kama nafila cikin dare, kana tasbihi, kana addu'a, sai kaga Allah ya kuɓutar da kai daga wannan sharri. Allah sai maka maganin abu, sai maka yaƙin da kansa. Wa kafallahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyyan aziz. Sai Allah ya maka yaƙin da kansa. To amma in ka manta da Allah, ka dogara da wasu dabaru dabarunka ko wasu ɗaukan fansanka, to a nan kuma sai ka samu wato ainihin matsala. Allah ta'ala ya kiyaye. Hadisi na gaba, an Abi Musa radiyallahu anhu قال خسفت الشمس فقام النبي صلى الله عليه وسلم فزعا يخشى أن تكون الساعة، فأتى المسجد فصلى بأطول قيام وركوع وسجود رأيته قط يفعله، وقال هذه الآيات التي يرسل الله لا تكون لموت أحد ولا لحياته، ولكن يخوف الله بها عباده، فإذا رأيتم شيئا من ذلك فافزعوا إلى ذكره ودعائه واستغفاره. Wannan hadisin daga Abu Musa al-Ash'ari. Imam Bukhari ya toshe wani babin da ya ce babun adh-dhikru fil kusuf, babin da ke bayanin ambaton Allah a lokacin da aka kama rana. Ai ta zikiri, ai ta ambaton Allah, zikiri yana ɗauke bala'i. An Abi Musa radiyallahu anhu, daga Abu Musa Allah ya daɗe shi, kala ya ce khasafati shamsu, rana ta yi kusufi, wato an kama rana. Faqama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fazi'an, sai manzo sama ya tashi yana razane, yakhsha an taquma sa'a, yana tsoron kada alkiyama ta tashi da sababin wato kama ranan nan da aka yi. Fa'atal masjida, sai ya zo masallacinsa, fa salla, sai salla da mutane, bi atwali qiyamin, da mafi tsawon tsayuwa. Ya karanta kamar suratul Baqara a raka'an farko, a tsayuwan farko a raka'an farko, tsayuwa ta biyu a raka'an farko ya karanta kaman suratu Ali Imran, suratul Nisa, Ali Imran, sannan Nisa'i da Ma'ida a raka'a ta biyu. Wa ruku'in, da ruku'i mafi tsawo, wa sujudin, da sujada mafi tsawo, ra'aituhu qattu yaf'aluhu, ban taba ganin yana aikata irin haka ba. Ra'aituhu ai ma ra'aituhu kenan ko an cire ma din ne, ma ra'aituhu qattu yaf'aluhu, ma'anansa ban taba ganin ko sau ɗaya na irin haka ba. Amma da yanda yake hadisin ra'aituhu qattu yaf'aluhu, wannan qattun shi ke nuna akwai ma kenan. Wa qala, sai ce hadhihi al-ayatu allati yursilu Allah, wa'innan ayoyi da Allah ta'ala yake aikowa, masifu kenan, la takunu li mauti ahadin, ba sa kasancewa ga mutuwan mutum ɗaya, wala li hayatihi, ko kuma ga rayuwar mutum ɗaya. Wai don wani ya mutu ba ne aka jarrabi jama'a ba, ba don wani yana raye ne aka jarrabi mutane ba. Walakin yukhawifu Allahu biha ibadahu, sai dai Allah ta'ala yana tsoritar da bayinsa da sababin wannan. Wato kamar yadda muka karanta a can hadisin baya, su Ibrahim Mu'azzam ya rasu, dan manzala sa sama, sai aka yi dace wannan lokacin an kama rana. So suka ce an kama rana saboda rasuwan Ibrahim. Sai manzala ya ce a'a, Rana da wata ba a kama su don mutuwar wani ko rayuwansa, sai dai kawai ayoyi ne da Allah ta'ala yake aiko wa bayinsa, yake tsorita bayinsa da su. Fa iza ra'aytum shay'an min zali, in kun ga wani abu daga cikin wannan, fafza'u ila zikrihi, ku zabura kuna cikin tsoro, ila zikri, zuwa ga ambaton Allah, wa du'a'ihi, da addu'ansa, da roƙonsa kenan, yi masa addu'a, yin addu'a da roƙonsa, wastighfarihi, da kuma nema masa, da kuma neman gafaransa. To a nan bayan an yi faɗi siffan yadda ake yin sallah, ko kafin a zo yadda ake yin sallah, da aka kama ranar nan manzon sama ya zabura. Abu Musa al-Ash'ari ya ce yakhsha an takuna sa'a, ina tsoron kada ko tashi alkiyama ne, kada fa alkiyama ne za ta tashi an kama rana. To malamai sai suka kawo iskali a nan, to ta yaya manzon sama zai tunanin za a yi tashi alkiyama bayan akwai alamomi guda 10 ko kwaɗe bai bayyana ba, ko ƙwaya ɗaya? Akwai sauƙowan Annabi Isa, akwai Dujjal, bayyana Dujjal, akwai Yajuju da Majuju, akwai kisfewan ƙasa a lebur da mutane a gabacin duniya da yamma da Jaziratul Arab, akwai dabban da take fitowa tana yi mutane magana, akwai hayaƙi, akwai wuta za ta dinga koro mutane daga Adan har zuwa wurin farfajiyar alƙiyama. Dukkan wannan alaman ko ɗaya bata bayyana ba. Kuma Abu Musa al-Ash'ari ya ce ya ga abun nan, yana tsoron kar alƙiyama ta tashi, shi yasa ya zabura. Kar alƙiyama ta tashi, shi yasa ya zabura. To yaya wa'incan alamun ba su bayyana ba kuma za a ce alƙiyama za ta tashi? Domin manzo sama da ya samu sahabbansa, ya ji sahabbansa suna tattaunawa kan alƙiyama, ya fito ya ce wai kuna tattaunawa kan tashi alƙiyama ne? Suka ce i. Ya ce ai lan taquma sa'atu hatta taraw ashra ayati, alƙiyama ba za ta taba tashi ba sai kun ga alamu guda 10, su ne wannan na lissafa ɗazu. Saboda haka kuma ko ɗaya har yanzu nan bai bayyana ba. To wannan sai zama iskali a hadisi. Wasu ma an ba da amsoshi da yawa. Wasu malayan suka ce shi Abu Musa al-Ash'ari shi ne ya fahimci haka, tunda ai maganarsa ne ba maganar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shine ya ce yakhsha an takuna sa'a, yana tsoron kar kiyama ta tashi. Saboda haka kenan fahimtansa ne zabura ko tsoron da manzon Allah ya ji, kaman yana tsoron alkiyama za ta tashi, amma ba haka ba ne. Wasu sai suka ce a'a, ya za ka yi kai wa Abu Musa al-Ash'ari irin wannan hukuncin haka? Bai ji daga manzon Allah ba kuma ya zo yana cewa yana tsoron manzon Allah, manzon Allah yana tsoron alkiyama za ta tashi. A'a, ba haka ba ne. To sai wasu malaman suka ce a'a, abun da ya faru shine a lokacin da manzon sama ya faɗi wannan maganan, ba a masa wahayi an gaya masa akwai waɗannan manya-manyan alamun da za su bayyana kafin alkiyama ta tashi ba. So da haka shi yasa ya ji tsoron ko alkiyama ne za ta tashi, sai ya zabura a tsorace. Wasu suka ce a'a, kai ta ya za a ce ba a gaya masa ba a lokacin ana Madina ne? Saboda haka suka ce abin da ake nufi da sa'a din ba tashi alkiyama ba ne. Yaksha an takuna sa'a, ai yana tsoron kada ya zama lokaci ne da za a saukar da bala'i, domin a sa'a ma'anansa lokaci ne. Kenan yaksha an takuna sa'atu nuzuli azabi ko sa'ata nuzuli azabi, yana tsoron kada lokaci na saukan wata azaba ko ni bala'i ga al'ummansa, shi yasa ya zabura, shi yasa ya zabura. Kila wannan mafitan za ta fi don sahabin can ya kuɓuta, kar ya zama wani ijtihadin sa kuma ya zama kuskure ne. Sannan kuma a ce lokacin kila manzo Allah ba a gaya masa alamun tashi alkiyama ba, shi ma abun yana da nauyi. Amma ce yakhsha an takuna sa'a, yana tsoron kada ya zama lokaci ne na saukan bala'i, shi yasa ya tsori ta kar a saukar da masifa a halakar da al'ummarsa, kar a saukar da bala'i a halakar da al'ummarsa. To ala ayi halin dai abun tsoro ne, kamar na faɗa kwanakin ba, abubuwa da tsoro da yawa suna bayyana, mu ba mu damu da su ba, amma manzo su ma ya damu, saboda ya san abun da ba mu sani ba, ya san abun da ba mu sani ba. Kamar yadda yanzu idan ka lura da mutumin da ya shekaru da yawa, shekarunsa suka ja, ya jarraba abubuwa da yawa, to za ka samu tsoronsa ya fi na matashi wanda bai jarraba abubuwa da yawa ba. Me yasa shi ya fi matashi tsoro? Saboda shi ya jarraba abubuwa da yawa wanda wannan matashin bai jarraba ba. Sai ga matashi yana kukkutsawa cikin wasu abun, mutuwa ne, halaka ne, sara suka menene, san bai damu ba.
Amma kuma sai ga babban mutum ko yana kaffa kaffa saboda akwai abin da yake hangowa wanda wannan matashin ba ya hango shi. Wato abin da nake nufi da tsoro, rashin tsoron matashi shine abin da Laraba suke cewa tahawur. Za ka yi rashin tsoron, amma abin da za ka je ka yi ba abin da zai amfane ka ba ne. Kawai wani abu ne kawai na shakatawanka ko na wasu abubuwa, amma kuma akwai haɗari a cikinsu wanda babban mutum bai zai jefa kansa ya je jefa kansa a cikin wannan abu ba. Amma abu ya zama na addini ne, za ka kuɓuta da imaninka da addininka, wannan kuma da matashi da wanda ba matashi ba duk ɗaya ne, dole su cire tsoro a zuciyarsu domin su tsira da imaninsu, domin su tsira da imaninsu. To sai manzo sama sai abin nan, sai aka faɗi siffan sallan. Sai manzo sai wa'annan ayoyi ne, ma'ana alamu ne na jarrabawa, na masifa wanda Allah ta'ala yake aikowa bayinsa domin ya tsorita su, kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa, ba ma aiko ayoyi face don tsoritarwa, wato domin kowa ya shiga taitayinsa ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. To sannan sai aka faɗi abubuwan da za a yi, zikirin Allah da addu'a da istighfari. Idan an ce zikirin Allah, kaga sallah ta shiga, su tasbihi la ilaha illallah, su subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, kabbarori, domin a can duk mun faɗa a baya akwai hadisan ku je ku yi ta kabbara. To duk wani nau'i na ibada ya shiga cikin zikirin lahi ɗin nan, ambaton Allah. Sannan sai aka ware addu'a da istighfari, su kuma aka faɗe su daban. Ka kenan addu'a ita ai kai tsaye ne, ya Allah ka yaye mana wannan masifan, ka yaye mana wannan bala'i, ka yaye mana. Kaga ita dole a fito da ita a fili. Sannan istighfari kuma neman gafaran zunubai ne, kenan sai ka kaddara laifuffukan mutane ne yasa wannan abu ya faru. Allah yana jarraban mutane da irin wannan abubuwan saboda nisantan Ubangiji subhanahu wataala da suke yi da sabon Allah. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Saboda haka kenan masifan mu ne ta ja mana, sai mu koma zuwa ga istighfari da wato yin addu'a. Sannan wannan kuma ya nuna ba wai kisfewar rana ne kawai ake masa istighfari da addu'o'i ba, a'a, duk wani bala'i, duk wani bala'in da ya sauka, to ka koma zuwa ga ambaton Allah da ibada da istighfari da addu'a. Saboda Ubangiji ta manzo sama cewa hadhihi al-ayatu allati yursiluha Allah. Kaga al-ayat suko jam'i ayoyi, kaga masifu ba wai kiswewar rana da wata ba, duk wani bala'i aya ce ta Ubangiji subhanahu wataala, a koma zuwa ga Allah. Hadisi na gaba, an Aisha radhiyallahu anha قال جهر النبي صلى الله عليه وسلم في صلاة الخسوف بقراءته، فإذا فرغ من قراءته كبر فركع، وإذا رفع من الركعة قال سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد، ثم يعاود القراءة في صلاة الكسوف 4 ركعات في ركعتين و4 سجدات. وانا حديث إمام البخاري وتوشي وني باب ديتي باب الجار بالقراءة في الكسوف، babin da ke bayani ana bayyanar da ƙira'a a sallan kisfewar rana da kuma kisfewar wata. An Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya daɗe ita, qalat tace jaharan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzo sama ya bayyana fi salatil khusufi a sallan kisfewar rana bi qira'atihi da qira'ansa, wato yayi karatu a bayyane. Fa iza faraga min qira'atihi, in ya gama karatunsa kabbara sai kabbara, faraka sai ruku'i. Wa idza rafa'a min ar-raka'ati, idan ya dago daga ruku'in, qala sai ya ce sami Allahu liman hamidahu, Allah ya amsa ma wanda ya yabe shi, rabbana wa lakal hamdu, ya Ubangijinmu dukkan yabo naka ne. Thumma yu'awidu al-qira'ata, sannan ya sake komawa karatun fi salatil khusufi a sallan khusufin, a sallan kisfewar ranan, arba'a raka'atin, yana yin ruku'i guda huɗu, fi raka'ataini a cikin raka'o'i guda biyu, wa arba'a sajadatin da kuma sujjada guda huɗu. Saboda haka sujjada huɗu, ruku'u huɗu ake kamar yadda muka karanta a baya. Anan manzala sama ya bayyana qira'a kamar yadda ya tabbata hadisin Aisha, ingantaccen hadisi na Bukhari. To amma Malikiya suka ce ba a bayyana qira'a a sallan kisfewar rana, kamar yadda muka yi bayani a satin da ya gabata. Suka ce saboda an ce ya karanta nahawal baqara, kaman suratul baqara, abin da ya kai suratul baqara. Suka ce inda mai riwayan ya san manzo sama ya bayyana qira'a, ai da bai zai ce kamar ba, sai ce kawai ya karanta suratul baqara ko ya karanta aya kaza ko daga kaza zuwa kaza. To amma tunda bai bayyana ba ya nuna a sirrance ne aka yi qira'an. To amma wannan hadisin Na Aisha radiyallahu anha kaga buro-buro ne cewa jaharan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama fi salati kusufi bi qira'ati, kaga manzon Allah ya bayyana qira'ansa. To tunda ya bayyana, to kaga ya zama a bayyane ne kenan. Wancan fahimta ne, wannan kuma kirikiri ne, gashi nan ya bayyana ne. Saboda haka kamar yadda ake bayyana sallan kisfewan wata, haka ake bayyana sallan kisfewar rana, duk da cewa da rana ake yin ta, saboda tana da khutuba. Sannan sami Allahu liman hamidahu, sami Allahu ana nufin istajaba Allah, Allah ya amsa liman sami'ahu, ga wanda ya yabe shi. In ka yabi Allah ta'ala, to Allah ya amsa maka, ma'ana zai baka lada. Ba wai Allah ya ji wanda ya yabe shi ka ba, ya ji ji na amsawa na ba da lada. Kamar a ce sami Allahu du'a'aka, Allah ya ji addu'anka, ma'ana Allah ya amsa maka addu'anka, ko Allah ya amsa maka addu'arka. Wannan shine hadisi na ƙarshe na abin da ya shafi wato ainihin kusufu shams, kisfewar rana, kamar yadda Imam Bukhari ya kawo su. Muna fata Ubangiji ta'ala ya ƙara mana fahimta da imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, alhamdulillah, muna roƙon Allah ya saka malamanmu da alkhairi da kuma malamanmu na hadisi baki ɗaya. Allah ya musu rahma tare da mu baki ɗaya. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV. Ku dai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha domin samun ingantattun hadisai na mawallafa daban-daban da kuma tarihin mawallafa hadisan. Taku a da yaushe Zainab Musa Usman nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu kasance da ku a shiri na gaba.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.